أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba gabatar muku fasarsari na mafarki da wa'azuzzuka wadda suka shafi addinin Musulunci da kuma hikinkimu wadda suke zuwa daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma harshen wasu daga cikin magabata. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, yau ma kuna tare da mu a fassarar mafarki na gida kamar haka. Idan har mutum ya yi fassar ya ga ya yi mafarkin gashi nan a sabon gida yana, ko ya gina gida ya shiga, ko kuma gashi nan dai a cikin sabon gida, ko ya mallaki gida, to menene fassarar mafarkin nan nasa? To alhamdulillahi, idan mutum ya yi mafarkinsa ya gan shi gashi nan ya mallaki gida sabo, sai kuma ya ga cewa a mafarkin wannan gida nasa sabo da ya ga ya mallaka, gidan ya birge shi, ya ƙawatar da shi da yawa, to wannan mafarki nasa alhamdulillahi mafarki ne mai kyau, mafarki ne da zai miƙe da addu'a, domin mafarkin yana sanar da shi cewa dukiyarsa za ta ƙaru. Idan ya kasance mawadaci ne, dukiyarsa za ta ƙaru. In kuma ya kasance marar wadata ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da gida, zai azurta shi da dukiya mai yawa a cikin rayuwarsa. Don haka shi wannan idan har ya kasance matalauci ne, to zai zo ya wayi gari Allah subhanahu wa ta'ala zai canja masa yanayi, zai dawo ya zama mai kuɗi insha Allahu. Wanda kuma ya gan shi ya miƙe da gina gida, gashi dai yana ta gina sabon gida, to idan har mutum ya gan shi yana gina sabon gida, shi kuma wannan ana nuna masa maƙaminsa da darajarsa da matsayinsa za su ƙara sama insha Allahu. Sannan zai wayi gari zai zama mutum ne mai babban sha'ani, mai babban lamari a tsakanin danginsa ko a tsakanin al'umma. Idan kuma har mutum ya kasance saurayi ne, sai mafarki gashi nan ya gina sabon gida, kuma misali saurayi ne da bai taɓa yin aure ba, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga cewa insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai aura masa mace ba da daɗewa ba, matar kuma za ta zama budurwa ce mai matsayi wacce ta zama tana da asali da kuma addini da kyakkyawan hali a cikin lamarinta. In kuma har mutum ya yi mafarki ga shi nan ya bar wani tsohon gidansu ya kuma canza gida, sai dai kuma shi bai san wannan, misali ya gan shi gashi nan ya bar gida sabo, misali ya canza gida, sai dai kuma wannan gidan da ya canza bai san wane gida ba ne ko bai san a wani area ba ne, to wannan ana nuna masa insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe shi da misali idan mutum ya canza gida ya ga kuma bai san gidan a wani area ba ne, gashi shi dai ya bar gidansu, amma kuma shi bai san a wannan gidan a ina ba ne ko bai san wane wane ne mai gidan ba, nan ba mallaka ya ga yayi ba, to wannan mafarki ne wadda lalle abin tsari ne, mafarki ne ba mai daɗi ba. Ana nuna masa cewa zai samu jarrabawa ta ɓangaren faɗawa aikatawa ga wani babban laifi wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, amma dai sai yi ƙoƙari kuma in ya faɗa ɗin sai ya tuba. Idan kuma mutum ya ga ya fuskanci wani mutum mai gida kuma ya san mai gidan misali, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga cewa wannan mai gidan, shi wannan mai gidan da ya gani, to mai gidan zai aikata wani laifi wadda ba a son aikata shi a cikin musulunci. Idan kuma mutum ya yi mafarki gashi nan ya miƙe da gina gida, Amma kuma gidan da ya ga ya miƙe da ginawa ɗin a ɗaya daga cikin misali fegunansa ne, ko kuma wani gari da yake da makwabtaka da garinsu, a to shi ma wannan insha Allahu rabbi ana nuna masa insha Allahu zai samu aurar wata mace wadda macen a idan misali mai buƙatar aure ne kamar saurayin kenan, to ana nuna masa shi ma zai aure mace wacce take mai daraja mai matsayi insha Allahu. A misali mutumin da kuma ya yi mafarki ya ga gashi nan ya miƙe yana ta misali yana ta ƙawata gidansa, ya sa ana ta yin ado, ana ta zana jikin gine-ginen gidan, ana ƙawata gidan. To shi kuma wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga cewa a wannan mutumi a mutum ne wadda ya shagala da bincike-binciken wasu abubuwa na rayuwa da kuma ya rafkana da lahirarsa. Mutum ne wadda kamar ya shagala da neman duniya amma baya damuwa da sha'anin lahirarsa. A mutumin da kuma ya yi mafarki ya ga cewa gashi nan ya bar gidansa, ya tafi ya koma gida tsoho, ma'ana yana da sabon gida, sai ga a mafarki misali ya bar sabon gidan da yake da shi ya koma tsohon gida. To shi kuma wannan ana nuna masa zai fuskanci ɓacin rai da damuwa da wasu rikice-rikice na rayuwa masu tsanani a cikin rayuwarsa. Sannan kuma in ɗan kasuwa ne ya dage da addu'a, lalle-lalle zai samu jarrabawa ta ɓangaren jarinsa, ko kuma zai samu jarrabawa ta ɓangaren yana buƙatar wasu isa wasu muƙamai. Amma ana nuna masa inda ya ga ya bar sabon gida ya koma tsoho, to lalle akwai matsala, ba zai isa inda yake so ba. Shi kuma akasin haka, idan mutum yana tsohon gida sai mafarki ya canza gida, ya bar tsohon gida ya koma sabon gida, to wannan alkhairi ne mai yawa. Ana nuna masa insha Allahumma rabbi Allah zai masa canji a rayuwarsa, zai isa zuwa ga inda yake buri. A wanda kuma ya gan shi a baccinsa ya shiga gida, gidan da bai sani ba, to wannan kuma gidan sai ake ce masa gidansa ne. A to wannan a mafarki yana nuna masa cewa shi wannan mai mafarki, a mafarkin yana nuna masa ya dage da yin addu'a a lalle lalle, domin wani abu ne wadda kawai ana buƙatar da ya dage da yin addu'a kuma da yawan tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin ba mafarki ne mai kyau ba. A mutumin da kuma ya gan shi ya canza gida, sai dai kuma gidan da ya ga ya canza gashi sabon gida ne, amma gida ne kuntataccen gida wanda ba zai masa daɗi ba. To wanda mafarki nasa yana nuna masa cewa zai faɗa kunci a cikin rayuwarsa kuma da asara ta dukiyoyi, sai ya dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi. A mutumin da kuma ya gan shi a bacci ya canza gida, ga shi dan Allah ya hore masa gida, sabon gida, farin gida mai kyau, ga yalwa ga kyau, a farin gida kyakkyawa, kuma ga gidan da balas akwai space sosai. To wannan albishir ne gare shi na canji zuwa ga matsayi mafi girma daga matsayin da yake kai a cikin rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa wata harka wadda zai samu canji a cikin rayuwarsa. A wanda kuma ya gan shi ya ciru ya tafi wani gida, farin gida mai haske, a fari mai kyakkyawan launi. To wannan kuma ana nuna masa da sannu insha Allahumma rabbi zai riski wani alkhairi da wani arziki mai yawa a cikin rayuwarsa ta lokacin da za ta mai zuwa insha Allahu. A mutumin da kuma ya yi mafarki ga shi nan shi saurayi ne, ya ga ya ciro daga inda yake ya isa wani gida, kyakkyawan gida wanda ya zama mayalwaci ne kuma kyakkyawa ne ƙwarai. To shi ma wannan idan saurayi ne ana nuna masa zai auri budurwa kyakkyawa insha Allahumma rabbi, kuma zai ta zama ta sufantu da ɗabi'u masu kyau, kuma zai rayu da ita rayuwa mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali, mai jin daɗi. In kuma ɗan kasuwa ne ya yi mafarki a cikin baccinsa gashi nan ya canza gida ya dawo gida mayalwaci mai faɗi, to wannan kuma ana nuna masa insha Allahumma rabbi zai buga wata harka, zai sai wani kaya ko zai yi wani kasuwanci Ko zai sayi wani kaya, ko zai sayi wani, zai yi wani kasuwanci wanda zai samu riba mai yawa, mai nauyin gaske, insha Allahu. Wannan shine abin da za mu faɗa. Za mu haƙura mu tsaya haka. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Ga masu bibiyar mu, muna roƙon duk wanda abin da muka karantar yayi masa daɗi, muna roƙonsa ya mana addu'a ta alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.